Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku wata hanya wadda za ka yi babu wanda ya isa ya kira lambar wayarka, kuma ga layinka a kunne da komai. To amma wannan abu da zan koyar da ku ba komai ba ne, ina koyar da ku ilimi ne, kada wani ya yi amfani da wannan abin don ya cutar da wani. Yanda za mu yi mu hana kowane kira shigowa wayarmu ba tare da mun kashe wayarmu ba ko kuma mun kashe network shine abin da zan nuna muku. Abu na farko da za mu fara yi, sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta wannan abun kamar telefon ɗin nan, wannan wajen dial ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa, kun ga zai buɗo maka haka, zai nuno maka lambobin wayar da ka kira, ga su nan a saman nan. Wayannan su ne lambobin wayar da ka kira da wayanda suka kira ka. Ka tabbata nan gurin yana gurin phone, shine zai nuna maka wannan gurin na sama. Idan ya dawo nan, zai dawo kan contact. Kun ga ya dawo kan contact. To amma me, sai ka dawo da shi kan nan gurin, ga guri, kana danna zaka ga ya koma dan blue haka. Kun ga na danna haka, shi ya nuna min gurin contact. Ka tabbata ya nuna maka gurin da kai dialing lambobin ka, ma'ana lambobin da ka kira da wayanda suka kira ka. To abu na farko da zaka fara, sai ka zo nan, ga wani guri nan da ɗigo nan guda uku nan gurin nan, sai ka danna akai. Kana dannawa, ga wani guri da aka ce blocked. Kun ga blocked, sai ka danna akai. Kana danna blocked, zai nuno ma haka. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta call blocked, call block list. Kina ji aka ce blocked, aka ce block unwanted calls and filter spam messages. Amma yanzu me, unwanted call muke so kawai, ba ma so ma a kira mu ne ma gaba ɗaya, ba ma so kwata kwata an kira lambar mu ta shigo. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Idan ka danna a nan gurin, idan duka layukanka ne baka so a kira ka, ko kuma idan duka layukanka ne baka so a kira wayarka idan ta shigo ta shigo. Misali, akwai wayoyi da suke da SIM biyu, wasu suna da SIM ɗaya. To amma ni kun ga ta SIM biyu ne akai, ga su nan. To dukansu ne bana so a kira ni. To ya zan in yi blocking duka call din da koda mutum ya danna lamba ta ya kira ba zai shigo ba, duka lambobin guda biyu? Sai ka zo nan gurin, gashi na ka ce blocked wa block all incoming calls, ma'ana duk wani kira da zai shigo za ka yi blocking ɗinsa. Sai ka zo nan gurin sai ka kunna. Kuma kana kunna shi, gashi a haka. To wannan ya nuna ma kan cewa dukkan kiran da ya shigo a SIM 1 ne ko a SIM 2 ba zai taba shigowa wayarka ba. Kowa ya kira yanzu ba zai taba shigowa wayata ba, saboda na sa shi a wannan block din. Wannan kuma kun ga layuka na guda biyu suna nan da network ɗinsu da komai, amma babu wanda zai iya kira na ya shigo. To wannan kenan. To zai iya kasancewa kuma kana da ra'ayi na kan cewa kana so iyaka SIM 1 kake so kai blocking, baka so kai blocking ɗaya SIM ɗin. Ma'ana wannan ɗaya SIM 1, kamar wannan kana so call ya dinka shigowa, kira ya dinka shigowa, amma wannan kuma shine baka so ka dinka shigowa, ko kuma wannan ne baka so ya dinka shigowa, wannan kake so ya dinka shigowa. Ya za mu zaɓa mu ce SIM 1 muke so kira ya shigo ko kuma SIM 2? Sai ka zo sai ka kashe nan gurin. Kana kashe nan gurin, sai ka zo nan, gashi na aka ce set SIM card separately. Kun gani? Sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa akan nan gurin, zai nuna ma wanne kake so ka rufe. Idan Airtel, kun ga yanzu kamar SIM 1 ɗina Airtel, Airtel nake so na rufe call ɗinsa, sai na kunna haka incoming call, block all incoming calls. Iyaka Airtel, duk wanda ya kira lamba ta Airtel ba zai shigo ba, amma idan ka kira wannan ɗaya layin nawa na MTN zai shigo. Ko kuma idan ina so wannan MTN ɗin, wannan SIM 2 ɗin nan shi nake so kira ya dinka shigo, amma bana so a Airtel ɗin ya shigo, sai ka zo sai ka kashe nan, sai ka kashe nan gurin haka. Kun ga haka? Idan ka kashe, sai ka zo sai ka zaɓi nan. Kun ga na zaɓi SIM 2. Sai ka zo shi ma ka ce block incoming calls. To duka duk yanzu za a kira a SIM 2 zai shigo, amma a SIM 1, a SIM 2 ba zai shigo ba, amma a SIM 1 zai shigo. Idan kuma duka da kake so ka rufe shi ne na nuna muku, sai ka zo sai ka kashe nan gurin, sai ka dawo da shi haka. To duka guda biyun ba zai shigo ba. To wannan shine abin da na nuna muku. Amma da Allah ina so ku yi subscribing channel ita, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa. Sannan ina ƙara gargaɗi, wannan abu na koyar da ku ne ilimi, ba wai dan kai amfani da shi ka cutar da wani ba. Duk wanda ya amfani da shi ta wajen cutarwa, babu ruwana. To amma wasu wayoyin kuma za ku ga ba haka ba ne kamar yadda na yi muku a wannan bidiyon. Wasu za ka ga da bambanci, za ka ga yadda na shigo sete sete na ba ɗaya ba ne. To wata wayar sai ka duba, idan ka gani baka gani a wayar ka ba, kana so ka ga irin nawa, to sai ka yi updating wayar ka wani lokaci. Wani lokacin kuma idan kai bincike za ka gani a cikin wayar taka ba tare da ka bi irin hanyar da na koyar da ku ta wannan din ba, sai dai mutum ya ɗan yi bincike. Amma wannan ita ce hanyar. Idan ka dawo baya, kawai kai la'akari da wannan digon nan guda uku ka danna. Wata za ka iya gani iyaka settings ne, wata kuma za ka iya gani da block din da setting kamar nawa yanda yake. To amma na tun daga shi da block din, kun ga sai danna kan block. Wani kuma sai ya shiga cikin setting sannan zai iya nemo wannan call block din. To wannan shine abin. Idan ka ga taka bata da shi, to ina tunanin sai ka ɗan yi bincike ko kuma kai update.